Asara ta kai asara a ce musulmi ya fita a gida bai karanta waɗannan addu'o'i guda biyun ba. Fitina ta kai fitina, sanya kai a cikin damuwa ya kai sanya kai a cikin damuwa da gangan a ce mutum ya fita a gida bai karanta ba, saboda karanta suke haɗa ka da dukkan alkhairin da ke waje, yake kare ka daga dukkan sharrin da ke waje, yake kare ka daga fitinar shaidan, wanda shi shaidan da kansa yake cewa ‘yan uwansa, "Wannan ba mu da rabo tare da shi, ya yi wannan addu'a da aka ku watse daga gare shi, ba abin da za ku yi a kansa." Kaga kenan idan akwai addu'ar da za ta kare ka daga shaidan ko baka yi ta ba, ai ka jefa kanka a cikin bala'i. Allah ta'ala ya kare mu daga jefa kanmu a cikin bala'i. Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu wannan addu'a yayin fita a gida. Idan kai yunkurin fita a gidanka, kana kan hanyar fita, sai ka ce: "Bismillah, da sunan Allah, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah, wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai zuwa ga Allah."